Maganan miliyan 65 da yake magana, na ɗaya, babu gwamnatin da bamu kuɗi har suka kai 65. Shugaban ƙasa ya mana alƙawalin miliyan 200, bai ba mu ko kwabo ba. Wike ya mana ainihin alƙawalin miliyan 20, bai ba mu ko kwabo ba. National Assembly sun mana alƙawalin miliyan 100, ba su ba mu ko kwabo ba. Abin da ke so gane shine, duk inda ɗan adam yake, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka bashi wani mukami, to dole ne zai samu waɗanda suke suna ainihin wato ƙoƙarin su ga yadda za su kawo shi ƙasa. So gaskiya al'amari kenan. Abin da ke faruwa, tun da aka yi ainihin appointing namu, aka ban wannan ainihin jagoranci a shekara guda, mun ida cika shekara guda, saura kaɗan mun cika shekara guda. To, yanda ita ainihin chairman ta ɗauke mu, ta kawo mu wannan wuri, ta ba mu mukamai daban-daban. Kamar ni ɗin nan ta bani sakatare general, saboda ni ke wakilta ainihin dukkan jihohin Arewa a 19 Northern States. Ni ne a madadin ainihin shugaban su baki guda. So ita kuma ta fito daga ainihin kudu. Ita kuma ita ce ainihin ke wakilta ainihin kudu baki guda. So tun da muka zo ainihin wato muka samu ainihin waɗansu, ta ɗauki waɗansu kuma a madadin wanda za su taimaka mata ofis da ofis, da wannan ofis aka ba wannan, wannan aka ba wannan, aka ba wannan. So ka ji al'amarin. So da haka ta kasance a cikin wannan satin, akwai wani wanda ya ritaya, ana ce mishi ainihin Abdulwahab. To shi ma ɗin ainihin ɗan jarida ne. To ba mu sani ba shin ainihin wannan ritaya da aka yi mishi ya ji zafin da ko mene ne, sai ya zo yana maganganu waɗanda ba shi da ba gaskiya ba ne ba. Kuma babu wani hujja wadda yake da ita. In kuma yana da hujja, sai ya kawo mana wannan hujjoji. Gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Maganan miliyan 65 da yake magana, na ɗaya, babu gwamnatin da ba mu kuɗi har suka kai 65. Kamar yadda ainihin yawancin kuka sani akan cewar lokacin da muka yi ainihin launching emblem, akwai mutane dama da suka yi mana, suka ainihin suka yi alƙawarin za su ba mu wani abu. To amma dukkaninsu ba wanda ya ba da ko kwabo. Shugaban ƙasa ya mana alƙawarin miliyan 200, bai ba mu ko kwabo ba. Wike ya mana ainihin alƙawalin miliyan 20, bai ba mu ko kwabo ba. National Assembly sun mana alƙawalin miliyan 100, ba su ba mu ko kwabo ba. Hasali ma emblem ɗin da muka aika musu wanda za a saida ne, yawanci duk ba su ma saya ba. Sun saya ma ba su ba mu kuɗin ba har yanzu. National Assembly mun kai musu emblem, sun karɓa, sun yi amfani da ita, amma har yanzu ba su ba mu ko kwabo ba. Sannan ga ainihin na place ɗin da suka yi mana, shi ma ba su ba mu ko kwabo ba. So akan wannan ne shi wannan ya fito yana magana cewar ai an ba mu wannan kuɗi, federal government ta ba mu miliyan 200, a cikin miliyan 200 ɗin nan, wato ita chairman ta yi amfani da miliyan 65 ta gyara ofis ɗinta ba tare da ainihin an sani ba. To wannan zargi ba gaskiya ba ne ba. Mun aika da ainihin letter akan wannan, akan cewa duk wani wanda yake can an ba mu wani kuɗi, da Allah muna son ya kawo takarda. Idan kuma ainihin yana zargi ne, to ba haka ake zargi ba. In kana zargin wani abu, ka kawo wata hujja taka na cewa lallai an ba mu wannan kuɗi. Really an yi pledging, amma ba a redeeming ba. Sun yi alƙawari za su ba mu, amma ba su ba mu ko kwabo ba. Har yanzu ko kwabo, kuma ba wai mun zauna ba ne muna bi, amma har yanzu ba mu samu ba. So ba mu san inda ya samu wannan magana cewar mun yi amfani da miliyan 65 ba. An ba mu kuɗi, mun ɗauki miliyan 65, mun yi amfani da shi an gyara ofis kaza kaza kaza. To idan an ba mu miliyan 200, mun yi amfani da miliyan 65, ta yi amfani da miliyan 65 ta gyara ofis ɗinta. To sauran kuɗin ina suke? Kiran da nake shi akan haka cewa wannan ba al'adar mu bace ba. Duk inda aka san ainihin 'yan mazan jiya, dukkanin wato tsintsiya ce ainihin maɗaurin mu ɗaya.
Idan har akwai wani abu, duk wanda yake jin yana son ya san abin da muke ciki, ya zo ofis ya same mu, za mu yi mishi bayani. In kuma yana ganin cewa wani ya gaya mishi, in yana da wasu takardu wanda suka nuna abin da yake zargin mu da shi, alhamdulillah, ya zo ya kawo wannan takardu. Kuma wannan mutum, wato ba ya fara irin wannan ababen ba. Ya zargi ainihin na chairman na pension board yan kwanakan baya akan cewa bai kamata a ce ya zama wannan wurin ba, kaza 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 mai da sauransu. Sannan ya koma ya zargi ainihin na Nawa Hospital waya inda ya je, wato ya kwanta lokacin baya lafiya, wai an zo ba a bashi abinci mai kyau, kaza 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 kaza. Ya zo ba abin da bai faɗa ba a kansu ba. So yanzu kuma gashi yanzu yana zargin ainihin ita ciyaman tamu da mu baki guda. So wani abu kamar yana cikin jikin shi. Ban tsammanin za mu kai shi kara kotu ba, amma akwai inda za mu kai shi kara. Dukkan mu yanzu muna ƙarƙashin federal government, muna ƙarƙashin Ministry of Defense. Za mu kai ƙorafin wajen Ministry of Defense, duk abin da ta ga dama, abin da za ta yi kenan. Amma mu personally ba za mu kai shi kara kotu ba, saboda bai kamata a ce ainihin namu mun je mun kai shi kara kotu ba. Amma idan aka yi can wurin defense za ta yi mishi duk abin da suka ga dama za su mishi. Wannan ba ruwan mu ba. Ga zarge-zargen da kake wani kake mu wancan kai da sauransu. Daga nan defense ta ɗauki abin da ta ɗauka a kai.